Cutar kansar bakin mahaifa, wato cervical cancer, tana ɗaya daga cikin cututtukan kansa da ke kama bakin mahaifar mace, wato ta hanyar da ɗa ke fitowa daga mahaifarta. Kansar bakin mahaifa ita ce cutar daji ta huɗu mafi shahara da ke kama mata. Hukumar Lafiya ta Duniya, wato WHO, ta ce a kashi 99 cikin 100 na matan da ke kamuwa da kansar bakin mahaifa na da ƙwayar cutar human papilloma virus, wanda ƙwayar cutar ce da ake saurin ɗauka ta hanyar saduwa. Duk da cewa sau da yawa ƙwayar cutar takan mutu da kanta kuma ba lallai ta jawo wasu alamomi a jiki ba, idan ta daɗe a jikin mace takan haifar da kansar bakin mahaifa. Waraka Media Concept Development Hub ta yi nazari akan yadda cutar kansar bakin mahaifa take illa ga mata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ƙiyasin cewa a shekarar da ta gabata aƙalla mata 64,237 aka tabbatar da sun kamu da cutar kansar bakin mahaifa a duniya. Alamomin cutar kansar bakin mahaifa: ganin jini a lokacin da ba na al'ada ba, wato dai mace ta ga jinin al'adarta a lokacin da bata saba ganin jinin ba. Wannan jini zai iya kasancewa da yawa ko kaɗan. Na biyu shine ciwon baya da ƙafa da kuma mara. Wani lokacin ƙafa ɗaya ko dukkanin ƙafafuwan ne suke kumbura, baya ga ciwo da zugi da za su ringa yi mata. Na uku shine matsalar fitsari da kuma bayan gida. Wannan na iya zama mace ta ringa jin zafi a lokacin da take fitsari ko bayan gida. Abu na huɗu shine jin zafi a lokacin saduwa. Wannan zafin na iya kasancewa a al'aura ko kuma a mararta. Ana so da zarar mace ta fara saduwa da mijinta, ya kamata ta ringa zuwa asibiti ana yi mata gwaji akai-akai. Ta hanyar gwajin nan ne za a gano ko tana ɗauke da cutar a jikinta. Ko kun san cewa akwai illolin kansar bakin mahaifa? Cutar kansar bakin mahaifa cuta ce da take matuƙar illa da ke haddasa mace-macen mata a duniya. Mata 8,000 ne ke mutuwa a duk shekara sanadiyyar cutar a Najeriya. A kullum cutar kansar bakin mahaifa tana haddasa ɗimbin asara da ta gayyara iyalai a faɗin Najeriya. Hanyoyin kariya daga cutar kansar bakin mahaifa. Na farko shine rigakafi. Ana samun kariya da cutar ta hanyar yin allurar rigakafin ƙwayar cutar human papilloma virus ga yara mata 'yan shekara 9 zuwa 13 kafin su fara mu'amala da maza. Hukumomin lafiya a ƙasar nan na ci gaba da gangamin rigakafin kansar bakin mahaifa na tsawon kwana 5 don kuɓutar da mata 8,000 da ke mutuwa duk shekara a faɗin ƙasar nan. Hukumar ta kuma ƙara da cewa tana fatan hukumomin lafiyar ƙasar nan za su iya kare 'yan Najeriya sama da miliyan 16 daga kamuwa da cutar kansar bakin mahaifa nan da shekarar ta 2025. Abu na ƙarshe shine gwajin bakin mahaifa. Wannan gwajin ana yin sa ne don gano alamar kansar bakin mahaifa tun kafin ta zama kansa. Ana buƙatar mata 'yan ƙasa da shekara 21 zuwa sama da su dinga mai da hankali wajen zuwa ana musu gwajin domin samun tabbacin cewa suna ɗauke da cutar ko babu. Masana kiwon lafiya na shawartar al'umma cewa aƙalla duk bayan shekara 3 zuwa 5 da su dinga zuwa asibiti a sake musu gwajin. Cutar kansar bakin mahaifa na da saurin warkewa idan har an gano ta da wuri, wato idan ba a bari ta yi yawa ba a jikin mutum. Da fatan za a dinga tuntuɓar likitoci ƙwararru akan matsalolin da suka shafi lafiyar mu baki ɗaya. Afiya Haruna Ado daga nan Waraka Media Concept Development Hub.